Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matar Uba, kashi na 19. Wani irin ajiyar zuciya yayi tana kai masa kiss a wuyarsa, duk ta fara rikita shi. Yayi saurin finciko ta suna fuskantar juna, ya sauke numfashi sama-sama. Murmushi yayi ya kau da kansa, rai a ɓace ya ce, "What's the meaning of this? Love." Ji yayi kamar ya tsinke ta da mari, sai kuma ya tuna ƙanwar farin cikinsa ce, sannan ba ta hayyacinta. Murmushi ya shafo fuskanta ya ce, "Saurin me kike yi? Soon za mu samu damar hutawar mu, son ranmu. Sannan kin san hakan ba daidai ba ne tunda ba a ɗaura mana aure ba tukunna." Cike da kunya ta sunkuyar da kanta, ɗago kanta yayi ya ce, "Don't feel bad. Kin ji ko? So kike mu shiga fushin Ubangiji ne?" Ta girgiza masa kai. Ya ce, "Good. Be a good girl." Ya sumbace ta a goshi, kana ya riƙo hannunta, sai da ya ga sun kusa isa inda su Faisal suke jiransa ya sake hannunta cikin salo ba tare da sun fahimci wani abu ba. Yana ƙarasowa Faisal ya fisgi ya shiga ya zauna ya ce, "Hash, kai fa ɗan ƙauye ne, mu zo gun budurwarka you can't even introduce me ko? To amarya, ni sunana Faris, abokin angonki." Dariya ce ta ce, "Sorry, kar ka yi fushi, ba laifinsa ba ne." "To laifin wane ne?" Hashim ya ce, "Love, ganinta ya sa duk na manta komai. Da kyau, good night amarya, yauwa abokin ango." Murmushi ya yi shi ma ya zaga ya zauna a gun zaman mai zaman banza. Hashim ya ce, "Princess, good night." Ya shige ta ɗaga masa hannu. Horn suka yi, mai gadi ya buɗe masa gate suka fita. Gun mai gadi ta nufa, sai faman balbale shi take akan me yasa ya hana su shiga. Murya na rawa ya ce, "Yi haƙuri Hajiya, ban san cewar bakin ki ba ne. Insha Allah ba za a kuma ba. Ya dai fi maka. Idan kuma aikin ka ne baka so sai ka sanar da ni." Ba ta tsaya jin me zai ce ba, ta yi wucewarta. Tana shiga falo ta ga Baraka ta baje, daga ita sai vest da skirt da skin tight, ta sha ruwan lemo. Daga kanta sai ta ce, "Daughter, kin dawo?" "Eh mommy, na dawo." "Ga nan juice ki sha." Zama ta ta tsiyaya ta cika glass cup ɗin da glass cup ta kafa, sai da ta shanye tas ta sauke. Bata daɗe ta ji kanta na fara fitar da Bata daɗe ba ta ji ƙasanta na fitar da ruwa, sai faman gyara zama take, ta kasa sukuni. Baraka ta lura da hakan ta tashi ta kulle ƙofa ta ce, "Good night daughter, kina nan ko?" "A'a mommy, bacci nake ji." Ta kashe kayan kallon. "To kashe kayan kallon." So Sagiya ta ce, "Mommy, na zo na kwana a ɗakin ki?" Murmushi ta ce, "Eh, idan kina so, ai ba zan hana ki ba ko?" Yar ƙaramar tsalle ta ce, "Thanks mommy, zan je na watsa ruwa sai na zo." Ta ce, "Okay." Ta haura sama. Bayan ta kashe TV ta koma ɗakinta ta watsa ruwa ko za ta ji sauƙin abin da take ji. Amma ina, sai ma ƙaruwa da yayi. A gurguje ta sauka sleeping dress ɗinta, gajeren wando da vest ta sa ta fice ta shiga ɗakin mommy da sauri kamar an biyo ta. Baraka ta ce, "Lafiya, waye biyo ki?" Ba kowa. "Okay, rufe ƙofar." Ta koma ta rufe ƙofar ta dawo bakin gadon ta zauna. Baraka ta take tana kallonta. Safiya kasa samun nutsuwa ta fara shafa dukkanin jikinta tana ciza leɓenta, idonta a rufe, alamun tana jin daɗi. Baraka na kallonta ta ce, "Ki kwanta mana kin zauna." Murya ta ciki ta ce, "Mommy, bani da lafiya." Ta waje ta ce, "Me ke damun ki?" Hannunta ta riko ta ɗaura akan ƙirjinta ta ce, "Wannan." Sai ta shafa ta fashe da kuka. "Sorry, sorry, me kike so na miki?" Cikin tsananin sha'awa ta cire vest ɗin, cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ki sha." Baraka abun nema ya samu. Murmushin samun nasara ta yi ta sa hannu ta cire mata wando. Ina ganin haka na yi saurin barin ɗakin don ba zan iya kallon ƙazantar nan ba. Faris suka fara dropping kan suka wuce gidan su Hashim. Yana ajiye ya juya ya yi tafiyarsa. Side ɗin mom ya leƙa ya gabata falo ya bai a bayyane ya ce, "Maybe ta yi bacci." Ya koma side ɗinsa. Ruwa ya watsa yana kishingiɗe yana tunanin wace ce ya kamata ya kira, Asiya ko Diya. A ransa ya fi buƙatar jin Asiya. Yanzu shiru yayi ya ji ƙarar wayarsa. Ɗagawa ya ce, "'Yar budurwata?" Murmushi ta ce, "Na'am ɗan saurayina." "Kin san kuwa tun ɗazu nake tunanin ki?" "A'a, kin faɗi gaskiya dai." "I'm serious dear." Ta yi bacci ne? "A'a, tana ɗakin Umma." "Umma bata yi bacci ba, 12 saura fa." "Eh, tare muke yanzu shigowa na ɗakin, na gaji da hiran kuma ina buƙatar jin muryar king. Aiko kin taimaka min." Dariya ta yi suka shiga hirarsu. Sun ɗauki tsawon awa ɗaya suna waya kan ta shigo. Ta ce, "Masoya ana nan ana ta soyewa ne? Na ɗauka kin yi bacci." "A'a, mun waya muke da King, yana tambayar ki ma yake." Ta miƙa mata wayar, kin karɓa ta ce, "A'a, ki gaishe shi, bacci nake ji wallahi. Har yanzu gajiyar nan bai sake ni ba."
Daga ɗayan ɓangaren murmushi yayi don duk ya gano ta kishi ne kawai yake cinta. Jin haka ya ce, "Kin ga Queen, ki kwanta ke ma, kin ji? Ya kamata ki huta. To sai da safe. Yauwa, please idan Allah ya kai mu gobe ki buɗe WhatsApp, ina son chat da ke." "Shikenan, your wish is my command." Ya ce, "Thanks baby." To amin kiss. Dariya kawai ta yi ta katse wayar. Duk yaranta idan ya yi dubu to ya ɓaci. Kwanciyar ta kawai ta yi, bata kula ta ba. Asiya sai juye-juye take, baccin ya ki ɗaukan ta. Ɗago wayar ta yi ta buɗe data, ta buɗe WhatsApp kamar yadda ya buƙata. Tana buɗewa ta tura masa da sallama, sai ta kwanta ta yi baccinta. Hashim kuwa layin Safiya ya yi ta kira kusan sau uku bata ɗaga ba, sai ya haƙura ya yi baccinsa. A gurguje, a yau ne Asiya za ta koma gidan, sai fargaba take. Diya ce ta taimaka mata a wurin shirya kaya. Allah Allah ma take ta tafi ko za ta daina ganin kayan baƙin ciki. Hashim ta kira ta sanar da shi, sai da ya ji gabansa ya faɗi, ya ce, "Ya salam, yau ne fa ko? Wallahi Asiya hankali na bai kwanta ba da zuwanki gidan nan ba, amma babu yanda na iya. Kai mura. Ni kaina a tsorace nake, fata na shine Allah ya tsare ni daga sharrinta." "Amin, yanzu ya za a yi?" Sai yadda ka ce. Zan je gidan naku, idan na je zan kira ki sai ki taho. "Amma me yasa?" Za ki sani in kika je. Zan kira Faisal ya zo ya ɗauke ki yanzu. "To shikenan." Kiran Faisal ya sanar da shi, da ke shi ma so yake a yi ta ƙare, bai tsaya ba ɓata lokaci ba ya wuce. Duka su biyun ta ɗaga, ya ce, "Princess, kina ina?" "Ina gida." "Yauwa, good, ina son ganin ki ne. Lafiya dai ko?" "Eh lafiya, na yi kewar ki ne kawai." Murmushi ta ce, "Sai ka zo." A tare suka katse wayar. Babu yadda bata yi da shi ba akan su shiga ciki ya ƙi, a faɗinsa garden ɗin ya fi sanyi. A dole ta haƙura ta ƙyale shi. Message ya tura mata, "Ki shigo." Bata tsaya ma masa reply ba ta fice. Daga motar ta Faisal sai an jima. Gate ɗin ta shiga bugawa, mai gadi ya leƙo ya ce, "Wa kike nema ne?" "'Yar gidan ce." Haka hala 'yar gidan ce, hala kai baƙo ne ko?" Murmushi ya ce, "Haƙƙun ga kama nan, bismillah shigo." Ya karɓi jakar hannun ya shiga, ta rufa masa baya. Tun daga nesa ta hango ta, tana son tabbatar da abin da idonta ke gane mata. Hashim tun da shigowar ta ya hango ta, amma ya kamar bai ganta ba. A zabure ta miƙe ta dafe ƙirjinta tana ambata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallon ta ya ce, "Baby, lafiya dai ko? Me ya same ki?" Murya na rawa take nuna masa bakin gate tace, "A Asiya." Cikin sauri ya miƙe ce, "Asiya a ina?" A daidai lokacin ta ƙaraso inda suke, yana ganin ta ya saurin rungume ta tsam a jikinsa yana dariya ƙasa ƙasa. Asiya biye mishi ta yi, "Queen, ina kika shiga haka kika bar ni ni kaɗai?" Yana maganar kamar zai yi kuka. Dariya ta soyi, sai kuma ta ɗaure ta ce, "It's a long story king, I missed you so much." Ƙara rungume ta yi, ta kuwa sai faman cusa kanta take a cikin jikinsa kamar za ta cige mishi ciki. Safiya banda kallon su ba abin da take, kukan ma kasawa ta yi. A daidai lokacin Baraka ta fito, ta sha uban wando roba jeans ne daga sai riga mai kwala, a fuskanta sanye yake da bakin glass, ta rataye jaka a gefen hannunta. Cike da mamaki ta ƙaraso inda suke, rai a ɓace ta ce, "And what the hell is happening here?" Hashim na ganin ta yayi saurin sakinta, wayarsa ya zaro cikin dabara ya tura wa Nana text, "Ki shigo yanzu." Baki a buɗe ta take kallon ta tace, "Asiya, ke ce? Dama kina raye?" Momi murmushi ta ce, "Mhm, eh ni ce momi." Baraka ce ta yi wani abu ya tsaya mata a makoshinta. Rai a ɓace ta ce, "Sau nawa nake faɗa ce miki cewar ki daina kirana da momi?" Gyara tsayuwarta ta ce, "Wai tukunna ma uban me ya kawo ki gidana?" "Na dawo gidanmu ne." "Gidanku ke da wa?" "Ina nufin gidan mahaifina mana." Murmushin ƙeta ta ce, "Kan na rufe idona na buɗe, ki fice min daga gidana." "Me ke faruwa a nan na gan ku haka?" Na nake musu wannan tambayar. Baraka kallonta kawai ta yi, ta mai da kallonta ga Asiya ta ce, "Ba za ki fice mun ba?" Asiya kawar kanta ta yi kamar ba da ita take ba. Hannu ta kai za ta mare ta, Hashim ya yi saurin riƙe mata hannu. Nuna ta yi da yar yatsa ya ce, "Don't you dare try it. Idan kika kuskure kika sa hannunki a jikinta, wallahi wallahi sai na sa an kama ki, and I will make sure that babu wanda ya tsaya ya isa ya fiddo ki." Cike da mamaki take kallon ta ce, "And who the hell do you think you are da zaka zo har cikin gidana ka nemi gaya min magana? Kar ka manta kana matsayin ɗa ne a wurina, tun da auren ƴata zaka yi, 'yar da na tsuguna na haifa for that matter, Yar ƙaramar dariya ya ce, "Eh, haka ne, a matsayin ɗa nake auren ki tunda yarki nake son aure, amma ba yarki da kika tsuguna kika haifa ba." Cikin rashin fahimta murya na rawa ta ce, "Ban gane ba, me kake nufi?" "Ina nufin tunda masoyiyata ta dawo, Safiya bata da sauran gurbi a rayuwata." Safiya fashewa ta yi da kuka ta ce, "Don Allah Hashim, kar ka min haka, don Allah." Har cikin ransa baya son ganin kukanta saboda a matsayin ƙanwa take a wurinsa. Amma yayi burus ya ce, "Ki haƙuri Safiya, ke kanki kin san ba ke nake so ba, Asiya nake so. Amma ka min alƙawari za ka aure ni, yanzu kuma ka ce ka fasa. Please don't do this to me." Baraka ta ce, "Munafuka algunguma, kin ga daga zuwanki kin ɓata min komai. Wallahi ba za ki zauna min a gida ba. Ki koma ta inda kika fito ki ci gaba da karuwancinki." Babu inda Nana ce ta yi saurin ƙasa ta da ce, "A'a Baraka, kar ki haka, duk lalacin ta nan gidansu ne." Baraka ta ce, "Amma kin san." "Kar ki damu, zan faɗa miki dalili na. Zo mu shiga daga ciki." Hannu ta sa ta riƙo ta, ta mai da kallonta ga Asiya ta ce, "Ɗauki kayanki ki shiga ciki, kin ji?" Kai kawai ta ɗaga mata alamun to. Suna shiga tana ce ta ce, "Wai dama Asiya ba ta gidan nan ne?" "Eh, ba ta nan mana." "To amma ina ta je haka? Kin san mun kwana biyu ban san me ke faruwa ba." Nan ta kwashe mata yadda aka yi ta zuba mata ruwan barkono a ido har izuwa yadda baba mai gadi ya kai ta asibiti. Tun daga wannan ranar ban sake ganin sa ta ido na ba sai yau. "To Allah ya kyauta," ta amsa da amin. "Yau kina ji na? Dalilin da yasa nace kar ki kore ta shine tunda har ta yi gangancin dawowa, sai ki mata abin da tun a baya baki ba." "Kin yi gaskiya, lokaci ya da zan kashe ta, kowa ma ya huta." "A'a, ba kashe ta ya kamata ki ba, wahalar da ita zaki yi ba tare da ba dare ba rana. Wahalar da ita zaki ba dare ba rana, da kanta za ta tafi ta bar miki gida. Kin ga yaron nan ɗan gidan Alhaji Shatima yana da ƙarfin da zai tsaya mata. So nake ki kwantar da hankalinki, a sulale za mu yi maganin shegiya." "Haka ne ƙawata, shi yasa nake son ki. Amma daga ina kike ne kam? Na zo wucewa ne nace bari na tsaya mu gaisa. Ina zaki je haka?" Hajiya ce bata da lafiya. Ai ya zazzaɓi ko? Eh, kin san kuma da jikin tsufa. Miƙewa ce ta ce, "To ni zan wuce, idan na samu sarari zan zo mu sha hira." "To shikenan, sai na ganki." Tare suka fita. Baraka wani irin mugun kallo ta yi wa Hashim da Asiya, ta buga uban tsaki ta mai da kallonta ga Nana. "Mu je na yi dropping ɗinki." "A karki damu, da mota ta na taho." "Tana ina? Ban ganta ba." "A waje na barta." "Alright, take care." Ta shige motar ta fice. Wurin su Hashim Nana ta nufa ta ce, "Kai kuma kai maza ka bar gidan nan, kuma kar ka kuma zuwa gidan nan." Cikin muryar kuwa Safiya ta ce, "Saboda me zaki ce kare kuma zuwa? Ni kuma yaya zan yi? Ban da ke Safiya, me zaki da mijin da baya son ki?" Zama ta yi a ƙasa ta fashe da kuka. Cikin sauri Asiya ta nufe ta, riƙe ta ta yi. Safiya da dukkanin ƙarfinta ta ture ta. Da gudu Hashim ya yi kanta ya ɗago ta ya rungume ta, a tsawace ya ce, "Baki da hankali ne?" "Eh, bani da shi," Safiya ta maida masa da amsar. Ba laifinki ba ne Queen, tun da ke ma kin san yarinyar nan ba ta da hankali, ki daina shiga harkar ta." "To shikenan King." Peck ya mata a goshe ce, "Please ki shige ciki, kin ji?" Murmushi ta ce, "To shikenan, take care, you too." Ya shafa fuskar sa ya tafi. Yana tafiya Asiya ta ɗauki jakarta ta shige. Nana ce ta riko Safiya ta kai ta har ɗakinta, sai da ta rarrashe ta ta kwantar da hankalinta kana ta yi tafiyarta. A gidan ta tarar da Hashim. "Yau Hashim, kamar ka san ina son magana da kai. Ban ji daɗin abin da kai wa Safiya ba. Yarinyar nan fa ba ta da matsala ko kaɗan. Kawai dai ta haɗu da sharrin uwa ne." "Na sani, amma ba zan iya jure ganin ana wulaƙanta Asiya ba." Amma Nana, ƙyale shi, ba zai fahimce ki ba. After all ba shi ne matsalar mu ba a yanzu. Baraka ta tona wa kanta asiri tana ba wa ‘yarta magani wanda yake juya mata hankali. Sannan ɗazu na recording ta ambaci barkonon da ta sama a idon. Yanzu evidence ɗaya ya rage mana, ta ambaci kisan da ta yi. Kamal ke wannan maganar. "Haka ne, wannan ai abu mai sauƙi ne, za ta faɗi, amma ni yanzu damuwa ta Safiya ta samu lafiya. Idan muka yi kuskure wani abu ya samu Baraka ba tare da Safiya ta ga wannan tulun ba, to fa har abada rayuwarta a haka za ta ƙare in ba mu yi wani ikon Allah ba. In ba wani ikon Allah ba." Iska ya hura mai zafi kana ya ce, "Kuma haka kuke so Asiya ta yi rayuwa a wannan gidan?" Murmushi na ce ta ce, "Na san halin da kake ciki, but Asiya is a smart girl. Tun tana yarinya take tare da Baraka, she knows how to handle her. Yanzu kai ne dai ya kamata ka kula da kanka." Cikin rashin fahimta ce, "Ban gane na kula da kaina ba." "Abin nufi na san Baraka ba za ta barka haka ba, musamman da ta nuna baka son Safiya, babu abin da ba za ta yi ba don ganin Safiya ta mallake ka." Kamal ya ce, "Haka ne Hashim. Ka dage da azkar don gaskiya matar nan bata da imani." "To insha Allah zan kiyaye." Salama ya musu ya ficewarsa. Asiya na gani ta shiga ɗakin ta, murmushi ta yi a bayyane ta ce, "Oh, kamar ba a yi ba. Ya Allah, gani gare ka, ka tsare ni daga sharrin matar nan."
Gyalen da ta yafa ta cire ta ajiye akan gado, bata ji shigowar mutum ba sai saukar marin da ta ji a fuskarta. Cikin ɓacin rai ta ce, "Safiya, ni kika mara? An mare ki kaɗan ma kika gani. In dai akan Hashim ne ɗina ne, me in dai akan Hashim ɗina ne ma, me yasa baki mutu ba ne?" Murmushi Asiya ta shiga tafi san a hannu ta ɗauke. Murmushi Asiya ta shiga tafi hannu biyu duka biyu ta ɗaura a kunkuminta ta ce, "Yau na ga ƙarfin hali. Hashim ɗina ne, you mean my king ne ya zama naki?" Hannu ta saka ta sake kaiwa za ta mare ta, ta riƙo hannunta ta yi ta wanka mata maruka lafiyayyu guda biyu ta ce, "Yanzu da ba ɗaya ba ne, a baya na barki amma a yanzu baki isa ba. Yau kuma zan nuna miki bambanci da ke tsakanina da ke." Sa mata kafa ta yi ta faɗi ta shiga kai mata duka ta ko'ina. Safiya ihu take tana neman ɗauki amma bata daina zagin Asiya ba. Asiya kuwa yanda ka san samun jaka sai da ta riƙe ta san ranta kuma ta hankaɗa ta waje. Ta nuna ta da ƴar yatsa ta ce, "Idan kika kuma shigo min ɗaki ba tare da izini na ba sai na karya ki." Cikin muryar kuka ta ce, "Allah ya isa muguwa azzaluma, ban yafe ba." Ganin Asiya ta yi kanta da gudu ta tashi ta wuce ɗakinta. Dariya ma abin ya bawa Asiya. Da jan ƙofar ta ta rufe a bayyane ta ce, "Yau kam na san za a mun welcome. Yadda na daka mata ya ni ma hakan za a mun. Ko da yake duka ya zama min man shafa duk da na kwana biyu." Tana kallon fatar jikinta. Ƙarar wayarta ne ya sanya ta ɗauko post ɗinta ta ɗauko wayar. Ganin Hashim ne sai murmushi ta ce, "King, Queen, ni gaskiya a canza min suna bana so." La to me yasa? Haka kawai bana so. But da suna yanzu take kiranka da shi. Eh na sani, ke daban ita ma daban. Wannan sunan take kirana da shi ne, saboda haka a canza min. To yanzu faɗa min wani suna kake so na riƙa kiranka da shi? Ko ma wanne amma wanda ya dace da ni. To idan na kira ka da Excellency yayi? Idan ya miki to ni ma ya min. To ni ma a canza min queen ɗin nan tunda sunan da kake kiranta da shi ne. Cikin murya mai sanyi kamar raɗa ya ce, "First lady." Murmushi tai ta ce, "I like it." Like ma ba love ba? Sorry to I love it. Ban yarda ba, cire to ɗin. Yar ƙaramar dariya ce ta ce to ta ce, "I love it. Yawa yar budurwata, I love you." Ce, "I love you too ɗan saurayina." Hirarsu suka sha sosai har aka fara kiraye-kirayen sallar azahar. Ya ce mata za shi masallaci sannan zai ba wa Nana sisi kyamara ta kawo mata saboda gudun matsala. Asiya na idar da sallah ta kwanta baccin ta take hankalinta kwance, bata tashi ba har sai da aka kira sallar la'asar. Banɗaki ta faɗa ta watsa ruwa haɗe da ɗauro alwala ta yi sallah. Cikinta ne ta ya shiga ƙugi, wani irin yunwa take ji. Da sauri ta tashi ta yi hanyar kicin. Indomie ta ɗaura don shine abin da zai fi mata sauƙi girkawa. A gurguje ta ɗaga kayan miya ta haɗa indomie, tana sauƙiya ta juya plate ta fara ci kenan. Yar aiki ta shigo, kallon ta ta ce, "Wane ne ke?" To masu saurare, Matar Uba kenan. Kar ku manta ku yi subscribe, mu haɗu a page na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.